Wanda ya ce yana neman aure, sun samu fahimtar juna shi da yarinyar, amma kuma iyaye ba su samu fahimtar juna ba. Yanzu ya za a samu mafita? Yadda za a samu mafita shi ne su samu fahimtar juna din. Wata mafita ne banda wannan? Yanzu kai ka san dabarun da za ka bi iyaye ɗin su samu fahimtar juna, ko ka haɗo waɗansu dattijai abokanan mahaifinka don a samu fahimtar juna, ko abokanan mahaifinta in daga wajen mahaifinta ne matsala yake don a samu fahimtar juna. Amma idan suka ce ba su yarda ba, kai iyayenka suka ce ba za ka aure ta ba, dole ka haƙura. Ko ita iyayenta suka ce ba za ta aure ka ba, ita ma dole ta haƙura. Bayan da za a yi aure dai babu iyaye a ciki. Kuma kai ka san ana canja mace, amma ba a iya canja uba ko uwa. Ke ma kuma kin san ana iya canja miji, amma ba a iya canja uba ko uwa. Saboda haƙƙin iyayenta akan ta yana da girma, kai ma haƙƙin iyayenka akan ka yana da girma. Ka je ka ga yarinya kana so, mahaifinka ya ce shi bai yadda ka yi aure a wannan gidan ba, ya kai iya da ranka? Ka lallashe shi, in ya ƙi yadda ka sake lallashin shi, ka bi ta kan abokanai, ya ƙi yadda sai ka haƙura ka nemi wata. Sai ka ce sai ka tashi hankali tsakaninka da mahaifinka akan mace. Ka iya aurenta a yau, a gobe Allah jarrabe ka ka sake ta, kuma kun bata da mahaifinka, sai ka yaya? Ko ke ki makale ki ce sai shi, in ba shi ba sai rijiya, in ba shi ba sai kafar katako, shikenan. Ba wani kafar katako, za ki je kuma ya ci mutuncin ke sake ki, sannan kuma ki ji kunyar dawowa gida ki faɗa. Yaso da dama akwai wanda suka tayar da bore sai sun auruwa ne, amma ƙarshe idan ya ci mutuncin su kuma su ji kunyar su dawo gida su faɗa. To saboda haka ana bin hanyoyi, ana bin abubuwa ta hanyar da ta dace. Ka lallashi mahaifanka ta hanyar da ta dace har su yadda. In kayi kayi sun ki yadda sai ka hakura. Ke ma haka, ki lallashi mahaifanki har su yadda, in sun ki yadda sai ki hakura, ya zaki?